Don haka a cikin da'awarmu muna da manufa babba, ita ce za mu rinka wa'azantar da musulmi, muna faɗakar da su game da shirka wadda ta makalkale musu ta wajen magana, ta wajen aiki da sauran abubuwan duk da shirka ta bullo musu. Wa tahdhirihim min al biɗa, da kuma tsoratar da musulmi da yi musu wa'azi game da su bar biɗa almunkara, biɗa ɗin nan da take muguwar aba, wal afkar dakhila, da kuma munanan tunani waɗanda ba su a cikin musulunci, shigo da su akai, albatila, waɗanda suke ɓatattu ne. Yana daga cikin manufar mu sai mun yi wa'azi akan duk aƙidar da bamu yarda da ita ba, duk tunanin da bamu yarda da shi ba, ba ma yin shiru, sai mun faɗa da baki, sai mun rubuta, sai mun faɗi ƙarara a ko'ina, kowa ya san menene matsayinmu game da wannan aƙidar, game da wannan tunanin. Ba ma yin shiru saboda tsoron kisa ko tsoron ɗauri ko tsoron kora ko tsoron duk wani abu da ake tunani akwai shi a duniyan nan. In dai muka ga wannan abun ya dace mu yi magana, ya saba ma aƙida ta gari, sai mun yi magana. Wa tanqiyati sunna min ar-riwayat ad-da'ifa wal mawdu'a, na daga cikin manufar mu har wa yau ta tacewa, ita ce tace sunnar Annabi daga hadisai waɗanda suke na ƙarya da hadisai masu rauni, allati shawwahat safa al-islam, waɗanda waɗannan hadisan ƙarya da masu rauni su ne suka munana hasken musulunci, ƙyallin musulunci su suka gurɓata shi. To lallai mun sha alwashin duk inda hadisi yake bai inganta ba, sai dai in ba mu haɗu da shi ba, amma sai mun bayyana wa musulmi wannan hadisin bai inganta ba insha Allah, wannan hadisin ƙarya ne, sai mun bayyana. Tsoron baƙin jini da zagi.